Da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da mai tsira da amincinsa su kara tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ciranin Amana, littafi na 11, littafin da ni na kuɗan sama mai koyon karatu na karanto muku shi nake cewa sai kuma uzuri haƙuri sakamakon a littafi na 10 ban faɗa muku inda zan dakata ba, sakamakon wani ciwon kai da nake ji da zazzaɓi, wai na ɗan huta sai aka samu mistake ya yanke, sai ku yi haƙuri, amma daga inda ya yanke daga nan zan tashi mana. Kada ku manta mu je zuwa. Amana zagaye ta yi ta cire masa rigarsa ta shadda, daga shi sai dogon wandonsa, wai kar mistake miya ta ɓata masa riga. He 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 love. Alim kamar gidan ubansa ya wani kwanta a kafar Amana tana ta ciyar da shi sai da ya koshi sosai, sannan a ƙarshe ta bashi kankana ya sha. Brush ta kawo masa sabo ya tsaftace, sannan ya dinga kora soɓon. Amana kuwa abincin ita ma ta ci ta koshi komai, ta gyara room ɗin tare da kara wanke toilet ɗin, ko ina kamshi yake yi. Alim saman bed ya ja ta suka shige, sai wasanni suke yi a ciki. Huzaifa ya ga Alim shiru ya ki fitowa, sai mamakin rashin kunyarsa yake yi a gidan surukai. Badariya ta ce, ai mu nan gidan ba ruwanmu, saboda ba ruwan wani da wani. Lallai rayuwarku tana burge ni a gidan nan, kowa harkarsa yake yi, cewar Huzaifa. Har magariba baba ba su dawo ba. Huzaifa har ya fito jikin mota suka haɗu da su baba sun dawo, an kwaso baba kamar kayan wanki, yana ta nufarfashi har ɗakin baba ya je suka gaisa har da ‘yar hira sama-sama, sannan ya masa ya jiki. Baba yana nishi ya ce, ina wannan ɗan marasa mutuncin ɗan uwanka mijin amana ta? Huzaifa ya sosa kai, baba yana ɗakin Amana har yanzu ma jiransa nake yi ya fito mu tafi kar dare ya yi. Sanda baba ya jawo a kusa da shi ya rafkawa Huzaifa a kansa. Amin, sanda baba ya jawo a kusa da shi ya rafkawa Huzaifa a kansa, nan take wajen ya kumbura. Dan ubanka fitar min shi daga gidan nan, na tsane shi. Huzaifa da ke da kansa ya ce, baba lafiya? Kara ɗaga sandar ya yi da niyyar kwala masa, Badariya ta faɗo ɗakin tare da cewa, ni ka dake ni baba, akan ka daki wannan gara ka dake ni, me ma suka yi maka? Huzaifa ne ya janye Badariya yana bawa baba haƙuri suka fita. Amana ne suka fito tare da Alim kamar za su haɗiye juna. Sallama ya yi wa mutan gidan kaf tare da yi musu kyautar ruwan kuɗi. Huzaifa kuwa Badariya ya kashe da kuɗi, sai Haladu da Sakina. Huzaifa ya ce wa Alim, malam dan Allah ka shiga wajen baba ka fito mu tafi, dare na yi mana. Murmushi Alim ya yi, Amana ta ce, kar ka damar min miji. Dariya suka yi gaba ɗaya. Suna shiga baba ya dinga zagin Alim da bala'i, ya ce kuma dole ka sakar min ‘yata ɗan gadon tsiya. Amana ce take kuka, haba baba, wannan butulci ne. Baba ya ce, butulcin ubanki akan sun ba mu ‘yan kuɗi da yi mana wannan ginin, gidan banza gidan hofi, nan fa ba irin cin mutuncinmu da baba bai wa Alim ba. Alim sai haƙuri yake bashi tunda shi bai san dalilin zagin da baba ke masa ba. A hankali ya ce, baba ka yi haƙuri, amma ba zan iya sakin matata ba. Baba sai da ya ja nishi sosai saboda azaba ciwo ya ce, saboda azabar ciwo ya ce, da yake uwarka ce ta haifa min ita ko? Kai, na fi ka iya shege, na fi ka tantiranci, ka tambaya ka ji, gogaggen ɗan duniya ne ni, na fi uwarka, na fi ƙarfin uwarka ma iya shege. Amana cikin kuka ta ce, baba wai menene haka dan Allah? Jan hannun Alim ta yi waje kawai, na bi ka mu koma Lagos. Baba ya ce, ki je gidan uwarwa, kai na fi ku tashanci wallahi, ka je ka kawo min takardar ‘yata kuma saki uku tafi ka bani, a tafina ka bani, ka tafi ka bani waje, ke kuma na faɗa miki idan kika kuskura kika bar gidan nan namu to ban yafe miki ba.
Amana ta ce, "Baba, iya garin nan ko ka yarda na fita na zagaye shi?" Ya ce, "Ai iya garin nan zaki zauna, ko gidana zaki bari to ki zauna iya garin nan, ki yi ta yawon duniyar ki amma a nan garin." Shi baba ganinsa ya kafawa Amana tarko. Alim ya ce, "Baba, na tafi, Allah kare lafiya." Ya zaro damin kuɗi ya ajiye masa. Baba ba kunya ya karɓa tare da jin tsaki. Amana suna fitowa waje ta cewa Alim, "Ka sallami Huzaifa ya tafi gida, ni kuma ka jira ni mu je wani gida a garin nan tun da baba bai hana ni fita a nan ba." Haka kuwa Huzaifa ya tafi. Amana ta ɗauko kaya a handbag. Baba ta ce, "Mu je." Alim ya ce, "Ni fa tsoro nake ji kar baba ya yi mana wani abin." Dariya Amana ta yi ta ce, "Rana zafi inuwa kona, but mom naka da babana ai kawai mu yi mai dalili mu rufta kawai, baba komai ta fanjama fanjam." Dariya Alim ya yi tare da lakace mata hanci. Ta ja hannun Hamson Alim suka sha kwana ta wani lungu. Wannan kenan. Kada ku manta a littafin da muke, littafin Asma Baffa, wadda ni na kuɗan Salma mai koyon karatu na karanto, nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Kusurwa su Amana kawai ke bi ba ji ba gani har Alim ya gaji ya ce, "Gaskiya honey, a tsaya, I'm so tired daga cewa ba nisa nan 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 sai shan kwana muke yi da layuka." Kafe shi dai da ido, duk ya jikata saboda san bai saba da wahala ba. Gashin kansa ya hargitse har da bige kafarsa domin wajen ma ya ɗan yi jini kaɗan. Lazy kawai, kamar ba namiji ba. "Yanci za mu karɓa wajen iyayenmu," Amana ta furta tana kaɗa masa idanuwa. Murmushi Alim ya yi, "Kinga, karfa wani ya zo wucewa ya kalli min farin da kike min da ido. I'm glass kuma taya za mu karɓi ‘yanci a haka? Wai ma ina za mu? Hope dai ba za mu daɗe ba, kin san Abid ɗina yana can, mom za ta kara lalata min shi da wasu halaye. Kina gani yaron yanzu kullum ɓoye shi take yi a room ɗinta, ko ganinsa ba ma yi a gidan. Makaranta ma ba kullum take bari yana zuwa ba. Yaron kafin na zo nan na gan shi duk ya rame. Idan ya ce mom ko daddy, mommy make shi take yi. Wallahi na rasa yadda zan yi da abin da Abid saurin girma gare shi." "Na san komai fa, ba sai ka faɗa min ba. Allah zai kawo mafita kaji, sai haƙuri." Kwalla Alim ya share da sauri kar Amana ta gani. Ita kuwa Amana ta gani amma sai ta yi kamar bata gani ba. Ta naushinsa ta yi kaɗan a ƙirji, ba shiri ya saki kara. "Oh, be a man, you have to be strong fa. Mu je." Ta kama hannunsa, "Oya, mu je kawai." Sun kara tafiya mai nisan gaske kamar za su bar garin sannan suka isa wani dandasheshen wani gida ɗan ƙarami har da gate, ya sha tiles da fulawa. Gidan ta kwankwasa, wata dattijuwar mata ta buɗe tare da fitowa. Nan take matar ta washe baki tare da cewa, "Barka da zuwa, Hajiya." Amana ta ce, "Yauwa." Suka gaisa. Matar Sa'adatu ta ce, "Hajiya, lafiyar gidan kika zo dubawa? Domin na san mun biya kuɗin hayarmu." Amana ta ce, "Sa'adatu, wannan mijina ne, shine mai gidan nan. Mun dawo za mu zauna a saman bene tunda dama iya kasan na baku haya. Na ce ku dinga hawa kuna gyara min sama. Kar a bar mana gida da datti." Murmushi Sa'adatu ta yi ta ce, "Haka ne, komai yana nan tsaf a part ɗinku, wato upstairs. Bari na kira mijina." Malam Salisu ne ya fito, suka gaisa cikin mutunci sannan Amana ta masa bayani ta kama Alim suka haura sama part ɗinsu domin gidan part biyu ne, ƙasa three bedroom kowanne da toilet, sai falo, kitchen da toilet. Saman ma haka take, komai da komai. Sa'adatu da Malam Salisu sai yaransu uku, babbar mace ce yar shekara 20, Ikilima, Kamal da Yaya da Yahaya suna part ɗin ƙasa. Alim shi kan mamaki yake yi, Amana yaushe take da gida? Bari su huta zai tambaye ta. Suna shiga, abin mamaki latest Dubai furniture ne a saman, ya sha alatu sosai, an ƙawata part ɗin Da kaya na alfarma, amma komai a rufe da ledarsu. Amma saboda Sa'adatu na gyara shi kullum, ta kulle da key, kal kal komai suke, sai kamshi ko ina ke yi. Kasancewar Sa'adatu mai tsafta ce. Suna shiga ya shiga bedroom. Kalar bed ɗin sun birge Alim. Tafiya ya yi da niyyar faɗawa bed ɗin domin ya gaji karaf. Amana ta damƙo shi tare da jawo shi baya tare da kakkaɓe masa rigarsa, wai zai ɓata jikinsa. Leda da ke lulluɓe da katifar ta ƙwaye, nan ta leƙa kasan bed ɗin fes da shi. Sa'adatu na daga katifa ta share da mopping stick da buɗe ko'ina. Bedsheet ne kala-kala sun kai biyar masu kyau, kowanne room da kalolinsu, duk ta haɗa musu turaren ajiya a ciki, sai kamshi suke yi. Share room ɗin ta yi tare da mopping cikin zafin nama, don babu abin da babu a part ɗin na amfanin gida, komai sabo kamar sabuwar amarya. Nan ta shimfiɗa bedsheet wani mai kyau na gaske, room fresh ta fesa da turarukan wuta ta kunna. Toilet ma ta kara wanke ta fes fes, kafin ka ce me room ɗin ya ɗau kyau. Falo ta fito, Alim ta hango a tsaye yana ta layin gajiya, sai rufe ido yake yi, gashi Amana ta hana shi zama wai zai ɓata kayansa. Ido suka haɗa, ta kashe masa ido ɗaya tare da jin hannunsa ta kai shi har kan bed ɗin. Riga ta cire masa da wando, daga shi sai light da singlet, sannan ta ce, "Oya sleep kafin sallar isha, bari na kara sa aikin." Sai binta yake da kallo, wani farin ciki ya cika masa zuciya. Ficewa ta yi, haka ta bi ko ina a upstairs part ɗinsu, ta cire ledar kayan, ta gyara komai, ta share, ta goge, ta kunna kamshi, sannan ta kunna AC ta duka ɗakunan. Kasancewar da wuta, tuni gida ya hau kamshi. Waje ta fita ta siyo taliya, spaghetti da kayan miya, haɗi da ɗanyen kifi, har da indomie da kayan shayi da wasu abubuwan na amfani da babu. Direct kitchen ta shige. Direct kitchen ta shige kamar kitchen ɗin amarya. Komai na harkar kitchen akwai, kayan abinci ne kawai babu. Fridge ta kunna, ta zuba lemuka da ruwan robar da suka siyo, sannan ta fara girki. Ko gas babu, sai kerosene da ta siyo, ta cika katunan risho, ta kunna. Miyar jijjige ta yi, ta sha kifi da ta dafa taliya, sai kofi da ta haɗa, ta cika musu flask da shirya abincin a dining, sannan ta gyara kicin ɗin kamar ba a ciki ta yi girki ba. Toilet ta fara ta faɗa a ɗaya bedroom ɗin, wanka ta yi sosai, ba sallah take yi ba. Tana fitowa gashinta ta busar da abin busar da kai na Turawa da ta taho da shi daga a jakarta, sannan ta shafa lotion ɗinta, ta shirya cikin wata ya gwiwa mai dogon hannu peach color. Toilet ta koma ta wanke kayan da ta cire tare da na Alim da ta cire masa, ta shanya su. Zama ta yi ta rangaɗa kwalliya, sai kamshi take yi, sannan ta ɗauki jakarta ta koma ɗakin da Alim ke ciki. Tana shiga ta tadda shi ya tashi, sai mika yake yi da salati, bakinsa ɗauke da addu'a. Sabulu da sabon soso ta kai masa toilet, sannan ta dawo ta zauna kusa da shi, ta zo za ta rungume shi. Alim ya buga tsalle ya ja baya. Tana dariya ta ce, "Lafiya?" Murmushi yayi ya ce, "Rana ta dake ni ɗazu fa, ga tafiya mun yi da kafa, na yi dread, ai sai ki shafe datti na." Wato bari na ɗan fassara. Rana ta dake ni ɗazu fa, ga tafiya mun yi da kafa, na yi datti, ai sai ki shafi datti na. Amana tana murmushi ta karaso kusa da shi, suna facing juna, ta ce, "Sai you, ka ji kamshin da kake yi kuwa, za ka ce ka yi datti. Babu mai cewa ka yi wani tafiyan ƙasa. Coming here, Joe." Ta afka tare da Hugging Alim har da cusa kanta a ƙirjinsa tare da manna masa kiss. Normal, babu wani canji sai ma ƙamshi da take yi. Brush da foot bath ta mika wa Alim. "To maza yi wanka ka fito," tare da mika masa tawul ya shige ta rufe masa ƙofar. Wasu sabuwar farar jallabiya da sabuwar singlet da boxers ta ɗauko cikin wanda ta siyo wa Alim da ta je cikin Kano Hospital kai baba, shine suka je Shoprite ita da Sakina, sai ta ajiye su da nufin idan ta koma Lagos za ta bashi. Yana fitowa ta mika masa mai mai tsada da kamshi ya shafa sama-sama. Turaruka kanta ta mika masa ya shafa, sannan cike da mamaki tambayoyi cike a zuciyarsa. Cike da mamaki tambayoyi cike a zuciyarsa ya sa kayan da ta bashi daidai shi kamar an auna. Ya yi kyau, sumarsa sai sheki take yi. Comb ɗinta ya karɓa ya taje kansa. Tunes ce ke kwakularsa. Bai gama shan mamaki ba sai da Amana ta jawo shi falo saman dining food flask haɗaɗɗun gaske. Nan suka ci suka sha suka gode wa Allah. Kwanukan ta kwashe suka koma falo, ya jawo Amana jikinsa suka kwanta akan three seater suka mamuke juna domin akan jikinsa ta kwanta. Ga plasma TV amma ba a haɗa kayan kallon ba. Gashin Amana da ke matuƙar fidda kamshi ya fara shafawa a hankali, kana ya fara magana kasa-kasa. Amana tashi zaune mai magana." Ba musu ta miƙe tare da zama suna gugan juna. Ya ce, "Tambayar ki zan yi, duk wannan abubuwan ina kika samo su? Wai I made gida, food, kayan jikina, etc." Murmushi ta yi sannan ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Bedroom ta shiga, handbag ta buɗe ta ebo wasu takardun guda uku ta fito da su. Ta zauna kusa da Alif ta ce, "Baby na, ba abin mamaki ba ne. Wannan gidan da ka gani gidan ka ne. Sanda ina gidanka ina kula da Abid ɗina, kana bani kuɗi masu yawa haka duk wata account ɗina kana biya na kuɗi kafin a ɗaura mana aure." Numfashi ta ja ta ce, "To da kuɗin da kake bani na sai maka wannan gidan har kayan da ke ciki. Dalili na kuwa ko mom ta ce ba saki mom ko ta ce ka sake ni, na san ba za ka iya ba. Idan ma ka sake ni kaga sai na faɗa ma na dawo gidan nan da zama har Allah ya daidaita komai. Ko iyayena ba su san da gidan nan ba. Badariya da ya Hamza ne kaɗai suka sani domin su na turawa kuɗin na ce su sai min gida. To sai suka ga wani ya gina wannan, wai baya son gidan, garin ya masa kauye da yawa, shine suka faɗa min na ce su siya min da shaidu." Takardar shaidar gidan ta miƙa masa da sunan Alim da komai a jiki. Ɗaya takardar ta ƙara miƙa masa, "Ga wannan shi kuma takardar kayan da aka zuba ne, ga shi kayan sawa da na baka shekaran jiya mun je kai Baba Hospital Kano City na siya ma da niyyar na baka idan na koma Lagos. Suna cikin akwati da yawa, gobe zan ɗauko ma a gidanmu. Abinci kuma bana bacci. Amin. Abinci kuma kana bacci na siyo kayan dafawa na siya mana duk cikin kuɗin da ka bani ɗazu a gidanmu." Mamakin Amana ya cika Alim. Gaskiya Amana mace ce ta gari, duk da ba su da kuɗi amma gashi abin duniya bai dame ta ba. Da wasu ne ai iyayensu da ‘yan uwansu za su ba wa komai har cutar mijin za su dinga yi. Firgigit ya rufe bakinsa sakamakon Amana da ta haɗa masa su waje ɗaya. Mika mata takardar yayi ya ce, "Wannan gida ni Alim na mallakawa matata halak mallak shi shiga takardun riƙe su." Amana cike da shagwaɓa ta ce, "Allah baka isa ba yaro, ɗan kwali ya ja hula, kaza ta janye zakara, ka yi gida a garinmu wo." Dariya Alim yayi ya ce, "Ba zan karɓa ba." Kukan shagwaɓa Amana ta fara, dole sai ya karɓa, ita me za ta yi da gida? Ai ba ta fatan ta zauna ba a gidan mijinta ba.
Dole Alim ya karɓa saboda rigimar Amana. Sallar isha'i yayi da nafila ya ja Amana suka faɗa bed. Nan Alim ya shiga remote ɗinta ya fara magana da mum ce zaune gefen Abba ga su ɗan auta. Abba ya kalle ta ya ce, "Ina Nura? Kika faɗa masa gobe ya ɗauki matarsa su koma gidansa. An karasa masa ginin gidansa, an yi komai." Nan take mom ta haɗa rai ta ce, "Yanzu duk faɗin gidan nan Alhaji sai ka ce sai sun koma gidansu? Fi sabilillahi." Abid ne ya shigo room ɗin tare da Islam ‘yar gidan Nura. Mom ce ta ɗauki jikokinta ta ce, "Ai ku muna nan tare da ku ko?" Abid cikin masifa da kuka ya ce, "Ni ba na son ki momi na nake, momi na new aunty nake nema da daddy na." Make masa baki mom ta yi ta jefo shi kasa. "Ku fita ‘yan iskan yara, kun yo halin iyayenku." Abba ne ya jawo su jikinsa ya fara lallashin su, sannan ya fara balbale mom da masifa sosai don auta ya ce, "Gaskiya mom, wallahi ba kya kyautawa, ki dinga dubawa dan Allah." Zaginsa mom ta yi ya tashi ya bar ɗakin, amma mom ta ce dole Nura da matarsa ma a gidanta za su zauna, ba za su taɓa komawa gidansu ba. Matar Nura har kuka ta yi ta ce, "Don Allah mom ki yi haƙuri." Ainihin mom ta kurma ihu da kukan karya ta ce matar Nura ce ta zage ta, babu wanda ya saurare ta. Yau kwanan Amana da Alim 3 a gidansu da ke garin. Sun siyo kayan abinci komai da komai, sannan Amana ta ɗauko wa Alim wasu kayansa na wajenta, ita ma ta kwaso nata. Suleimanu harka da 'yan gidan ba wanda ya san a inda Amana take kwana, domin idan ta zo duba jikin baba za su yi hira da 'yan gidan da iyaye har ummanta, amma ba wanda ya taɓa tambayar ta a ina take zama. Badariya kaɗai ce ta tambaya, Amana ta bata labarin komai. Badariya ta ce, "Good, gwara haka." Huzaifa ma ya sani sai dariya yake yi, mace ta riƙe miji. Da ATM card ɗin Alim suke cire kuɗin da suke amfani da shi. Amana ta san code number ɗinsa, komai tare suke yi, soyayya suke sha kawai don ma Amana na period, ai maybe da tuni ta yi ciki. Sati ɗaya tsakani mom ta samu Abba ta ce, "Ya kamata Alim ya dawo gida haka, ni fa ban yarda da yaron nan ba." Masifa masifa ta Abba yayi ya fara, "Ki kiyaye ni, wallahi zan baki mamaki, shashashar uwar banza." Tsaki mom ta ja tare da ficewa ta fara neman number ɗin Alim da fushi. Alim kwance kan cinyar Amana suna kallon news, kiran mom ya shigo, ya kai hannu zai ɗaga. Amana ta ƙwace wayar ta ce, "Kar ka ɗaga, ka jira ni zuwa dare za mu kira ta back." Murmushi Alim yayi ya ce, "Na san ba kya fake mission, Allah ya kai mu." Waya ta ɗaga ta kira wani ɗan daba ɗan wiwi ta ce, "Ya aka yi Sa'idu Kunkuru?" Amana ce, "Mu haɗu a shagon Biliya, no sleeping no sit down, ka gane ai." Cikin muryar daba ya ce, "An gama baba, sa'a dai cau wallahi bayawa." Tana gama waya Alim ya fara kishi da masifa, da kyar ta shawo kansa ta ganar da shi dalilinta sannan ya yi shiru. Da daddare kuwa ta ja shi har shagon no sleeping no sit down, wasu tantiran 'yan ƙwaya ne da wiwi, ko ina kallon Alim ake yi dan ɗan gayu bature. Suna zuwa Kunkuru ya ce, "Faɗa min matsalarki." Nan Amana ta musu bayani suka sha dariya. Wayar Alim ta ɗauka tare da dannawa mom kira ta mikawa Kunkuru. Cikin muryar basawa Biliya Kunkuru ya ce, "Hello, iya ɗanki Alim yana mana yawa, yanzu za mu cika masa aiki." Mom ta ji murya kamar Mugambo ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah kar ku taɓa min ɗana. Ko nawa kuke so za a baku." Wayyo na shiga uku. Duk mom ta rikice. Amana ce ta amshi wayar tare da canza muryar katon gardi ta ce, "Hajiya, ku yi wa ɗanku zaman makoki kawai, ba kuɗi muke buƙata ba. Mun yi kidnapping ɗinsa, za mu aika shi can." Mom ta fashe da kuka. Amana ta ce, "Baba bayawa a feɗe min shi." Alim Ya tafi duniyar tunani da mamakin Amana ya ji kwanya masu mintsini ba shiri ya rafka kara. Sai mom ta kwalla kara ta cikin wayar ta fara kwalawa ‘ya'yanta da baban Alim kira. Abban Alim, Nura na shiga uku, Nura ku fito ku ji shi kenan Alim wayyo ina zan sa kaina na shiga uku. Dan auta ku fito kit Amana ta kashe wayar. Alim baki ɗaya ta cire sim card ɗin tasa ta sa sabo a ciki ta yi wa kunkuru sallama tare da basu kyautar kuɗi. Sun kusa zuwa gidansu a ɗan wani lungu mai duhun tsiya Alim ya manne Amana a jikin wata katangar gidan wasu ya fara tsotse bakinsa. Ba ji ba gani ya bi ta da murza dukiyar fulaninta sun fita daga hayyacinsu sosai a lungu wani ɗan tsoho ya zo wucewa ya kunna torchlight mai mugun haske ya lulluse da ita. Nan take tsoho ya saki salati da ƙarfi har da kuka ya fara me kenan ƙarshen duniya ya zo tamu ta kare shegu tambaɗaɗɗu. Kara haska su yayi ya ga ko kallonsa ba su yi ba sai kara salo suke yi. Amana ta juye Alim ya koma shine a jikin katangar sai sakin kalamai suke yi wa junansu na tsantsan ƙauna da abin da ya fi ƙarfi na mu je zuwa. Tsohon ne kara matsowa ya kalle su sosai. Allah ya shirye ku watsatsu, iyayenku na can kun zo nan kuna lalata tir da ku. Amana ce ta juyo tsoho ya ce munafuka ba za ki bari ya lalata ki kawai ubanki cikin shege har gida akan kin gan shi bature nasara asarar duniya shine kika tsaya yana wannan taɓargaza da ke yi. Tsoho ya fashe da kuka ya ce wallahi ku bar nan ko na yi maka ihun kwarto. Alim ya ce matata ce fa ai. Tsoho kururuwa ya sa ya ce ƙarshen zamani yanzu kuruwarka har ta zama matarka, karuwarka har ta zama matarka, yanzu ɗaurawa kanku aure kuka yi. Amana za ta yi magana tsoho ya kurma ihu ga kwarto ainan da nan jama'a suka fito da gudu da arewa da sanduna. Alim shi nufinsa tsaya sai ya kare kansa. Amana ta tattare ta ce wallahi ba za su saurare ka ba, dukan tsiya za su yi mana a kauye ne fa ba Lagos ba, arewa fa ba kudu ba. Zo mu gudu wallahi kafin mu sha sanduna. Alim ya ce oh God, ni da matata wai wannan ai sa ido ne. Alim ya ga mutanen da gaske suke bai san sanda ya ja hannun Amana ba suka arce sai a falonsu suka tsaya suka kulle ko'ina da ki suna haki. Mutanen har ƙofar gidansu Alim suka ja birki. Tsoho ne ya ja gaba ya ce asararru ku fito in kun isa. Amana ce ta leko tare da Alim ta saman gini ta hasko su da tocila ta ce baba tsoho kun gan mu. Wullo Alim ya yi dariya ta tare da rungumo Amana. Su baba tsoho suna kallon su sai tsotsar juna suke yi. Tsoho ya kalla da ya kwalla da ƙarfi in kun isa ku fito, ba ku isa marasa kunya ba ai. Alim ya kwala da ƙarfi shi ma ya ce ba za mu fito ba kuma dole mu kwashi duniyar mu. Tsoho ne ya kaɗa kai ya ce Allah yana kallon ku zai yi maganin ku, ni duniya za ta ladabtar da ku karuwai kawai. Wannan kenan. Alim da mamakin sa ido na 'yan ƙauyen yake yi bai saba ganin hakan ba sam, saboda haka ya dage dole sai ya ganar da tsohon nan gaskiya kar ya kala masa sharri. Alim ya ƙwallo da ƙarfi baba tsoho ka fahimce ni mata, ka fahimce ni mana, matata ce fa please ka gane. Tsoho dai ya kara haske su ya ce kai ni nan ɗan zamani ne har da haɗa ɗan turancinsa, kalle ni da kyau, naughty a small boy, ni big ne zaka mai da ni gara, uwarka ka yi wa ba ni ba shegen yaro. Tsaki Alim ya ja tare da dafe kai. Amana ta ce ka ƙyale shi kai ma ka san fa ba ganewa zai yi ba. Tsoho ya ce kin yi da uwarki, abin da ya sa muke yi wa irin ku wa'azi ku tuba ku daina, saboda idan Allah ya tashi kama ku sai a haɗa da mu nagari wanda ba mu ji ba ba mu gani ba. Don haka wallahi ba za mu yarda da ku a cikin garin nan ba.
In dai na isa, sai na sa an kore ku daga garin nan. Muna ji muna gani ku jawo a kifar da garin ko a yi mana girgizar ƙasa. To ku sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na nemi mai gidan nan wanda ya ba ku haya ya kore ku, ya tashe ku da gidan nan. Mu Malam Salisu da ke kasan ku mutumin kirki ne, Amana ce ta janye Alim. Haka tsoho ya gama surutunsa ya tafi. Kicin Amana ta shiga, Alim ya bi ta ciki, suka fara girki tare. Alim bai iya komai na girki ba, kawai batawa yake yi. Garin yanka alayyafu ya yanke yatsansa, sai jini shar. Amana kamar ita ce ta yanke, ƙwace wukar ta yi, ta kama yatsan, toilet ta kai shi, ta wanke masa hannu, ta sa masa hydrogen, ta manna masa da plaster. Kallonta kawai yake yi, ji yake yi kamar ya haɗiye ta ya huta yadda take matuƙar kula da shi. Lips ta tuno masa, shi kuwa ya miko nasa ya manna kiss. Murmushi suka yi, ta ce ta ci gaba da aiki a kicin. Yana zaune a gefe yana kallonta. Idan ta juyo suka haɗa ido, sai ta cinno masa lips, ta ture shi sosai, shi ma ya miƙa masa, ya miƙo nasa, sai mush suna soyewansu dai kawai ba ruwa. Zuba masa kunun aya ta yi, ta haɗa da na tasha tana aikinta. Zuba masa kunun aya ta yi, ta haɗa yana ta sha. Waist ɗinta ya rungumo ta baya da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma yana shan kunun ayarsa. A hankali yake magana, "A yi sauri a gama girkin nan." Me ne kike sauri? Menene kake sauri yunwa? Ke ma fa kin sani tun kafin ki bar Lagos rabona da ke na zo nan kina period, da kyar nake maneji, kin gama kin hana min abina, har kin yi kusan 4 days da gamawa. Ya rasa kamar zai yi kuka. Duk sai ta ji tausayinsa, domin iyakacin surumocin yana so haka zai haƙura, saboda ta ce tana jin zafi, kuma karyar Amana ce kawai, wai ita ma dan aji ta ja masa. Amma ko ita wata rana tana so, musamman ma idan ta kalli kyakkyawar surar Alim ɗinta mai tsananin kyau da haɗuwa. Bayan ta gama girki, abinci suka ci, ta yi gyara gyaranta, fitowa ta yi ta shiga bedroom ɗinsu. Alim ta gani ya fito a wanka yana shafa mai, ba komai a jikinsa. Amana dai wani yar yar take ji a jikinta. Nan take ta ji tana matuƙar buƙatarsa, sha'awarsa ta ji wacce ba ta taɓa ji a rayuwarta ba. Tsayawa ta yi tana ta kallonsa kamar maye. Phone ɗinta ta zaro, ta lashe lips ɗinta, sai lumshe ido take yi tana ta kallonsa. Sai ta fara sosa wuya, idan ya juya har dogon wuya take yi wajen leko kirjinsa. ADC yana kallonta ta mirror, amma bai kula ta ba, domin ta ɗan bashi haushi ɗazu a kicin, ya ce yana buƙatar ta, ta share shi, ko kula shi ba ta yi ba. Rigar wankansa ya mayar har da kara ɗaure ta, ya rufe jikinsa, kirjinsa kaɗai ya bayyana ya bayya. Matsowa ta yi tana soshe-soshe. Kallonta ya yi tare da lulluɓe jikinsa da tawul, ya ce, "Lafiya?" "Ba komai." Ɗayan restroom ɗin ta wuce ta yi wanka tare da sako wasu shegun kayan bacci masu jan hankali. Ta sha kyau tana bubbula kamshi. Saman bed ta hango shi, shi ma cikin shirin baccinsa, ya miƙe kafafu sai danne danne yake yi a system. Jiki a mace tana karairaya haɗi da lumshe ido tana fari. Alim ya kalle ta sama da ƙasa, sai da ya girgiza ta gama tafiya da imaninsa, sha'awarta ta dawo masa sabuwa fil, amma ya daure ya share ta. Gyara murya ta yi haɗi da zama kusa da shi, tana ta bin sa da kallo tana ina ina ina. Ta ce mm, mm. Ta sosa kanta ta ce, ta ci gaba, Ba za ka yi bacci yanzu ba?" Alim ya kalli yadda take kallonsa, idanunta sun canza tsaf, ya gano ta, ya san me take so, amma ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kwana zan yi ina aiki yau." Magana ta yi ta ce, To, na ga alama." Tana ta zaune.
Amana na ganin haka ta yi hamdala, a ranta bai kwanta ba sai ya zauna kusa da bed ɗin. Hannunta ta miƙa, a hankali ta kama wasa da kafarsa. Dauriya kawai yake yi. Gajiya Amana ta yi, matsa jikinsa cikin sigar shagwaɓa ta ce, "I'm in the mood, kaji ka yi wani abu sweet mana." Ta karace zancen tana shafa hannunsa. Matsawa ya yi gefe ya ce, "Ɗazu da na ce I need you, me kika ce min? Sai yanzu zaki neman da yake buƙatar ki ce. I hope zan iya miki yanzu, amma na gaji, kin makara." Jiki a sanye ta miƙe za ta bar ɗakin tare da cewa, "Ah, okay, never mind." Ta fara tafiya. Ya fisgo ta, ta faɗo kansa, flat ya mata, ya fara kissing ɗinta. Dama Amana jiran kaɗan take yi, ba ɓata lokaci suka gigita kansu kamar mayunwata. Sosai Amana ke enjoying ɗin abinta, abin da Alim ke mata. Ta ba da haɗin kai, ta dage, ta yi iyayinta, ta gama baje basirarta a kan Alim. Ta ba shi abubuwa masu rikita hankali wanda ya sha mamakinta yadda ta tafiyar da shi. Ga ta gwarzuwa ce, akwai juriya da jajircewa na ganin ta ba wa Alim abin da yake so. Shi ma hakan take. Yau su Alim hadda kwallar daɗi da farin ciki, bai taɓa jin makamancinsa ba. Amanansa ta daban ce. Sai da ya yi roll 3 ya ƙyale ta. Hakan ma kawai ya ƙyale ta ne, ƙyale ta yayi don kar ya shiga hakkinta. Bai sani ba, domin Amana idan zai yi sau 100 ba za ta nuna masa alamar ta gaji ba, sai ta daure, duk da cewa ita ma tana da ƙarfin sha'awa, kuma uwa uba tana jin daɗin harkar kasancewar mijinta ya haɗu ta ko'ina. Style iri-iri sun yi shi, ta sha sumbatu wajen Alim, ita ma haka. Sai da suka nutsu ya shiga sa mata jerin albarka wanda suka yi tare da tsarkake jikinsu, sai nafila da suka yi da addu'a suka faɗa bed haɗi da manne juna sai bacci. Wannan kenan. Bari mu gudu gidansu Amana. Suleimanu Harka jiki ya yi sauƙi, duk yanda za a yi an yi masa, ana ta kashe kuɗi, amma kafafunsa sun ki ɗoruwa, sai ma kara lalacewa suke yi. Yanzu kullum sai an fitar da shi an shanya shi a rana a ƙofar gidansa. Yau ma yana kwance a tsakar gida, sai numfarfashi yake yi. Ya tambayi Badariya, "Ke, ina Amana take zaune a garin nan?" Badariya ta ce, "Baba, ni ma ban sani ba, tana dai zuwa duba ka, kuma ta ɗebe kayan sawa ta tafi, duk kusan ta kwashe kayanta na sawa." Baba ya ga ba shi da kuɗi, kuɗinsa ya ƙare, gashi ba fita yake ba, balle ba lafiya. Ga ba Amana ba mijinta, babu mai bashi, domin ko sanda Amana na Lagos har kuɗi take tura masa. Baba ya kwalla kara ya ce, "Wannan gantalalliyar yarinya akan wannan shegen yaron ta bar gidana saboda na ce ba za ta koma ba. Inda miji ne, in dai namiji ne, ga ta gashi na yafe mata, ta je ta bi mijinta. Akan haka har da barin gidana. To ni dai na yafe mata, ta koma ɗakinta. Yarinyar kirki ta gari, bani da kamarta. Ga biyayya, ta fi kowa jin tausayi na da bin umarni na." Matansa da yaransa ta tara, ya tara, ya faɗa musu dalilin barin gidansa da Amana ta yi. Babu wanda ya kula shi sai umman Amana ta ce, "Baka kyauta ba, kayi butulci." Nan dukka gidan aka yi ca akan baba ya ce, "To ku zo ku dake ni ku huta." Isa ya ce, "Baba, matar da kake zargi ita ce Alim, ita ce umman Alim." "Wallahi ba ita ba ce, baka gane ta ba ne, baka gane ta ba ne. Ni na ga matar ganin idona, babar Alim fara ce, wacce kuma wancan kuma baka ce. Ka bari a yi bincike tukun, amma mijin Amana mutumin kirki ne, kalli yanda ya mai da mu mutane." Nan Suleimanu Harka ya ce, "To latso min wayata ka kira min Amanata." Hamza ya fara kira amma bata shiga, bata shiga, har numba Alim duk ba sa shiga. Da daddare Alim zaune a saman kujera, Amana na kasa.
Magana ya mata, "Honey, yau mu ɗan fita mu zaga gari mana." To bari mu shirya ko. Wanka suka yi fes da su suka haɗa cikin shiga mai matuƙar kyau, sannan suka kulle wajensu suka fito. Da yake akwai wuta ko ina da haske ba laifi. Sun zo tsakar gida su shiga wajen Sa'adatu suka gaisa, sai ga ‘yarta budurwa Ikilima ta fito, sai kallon Alim take yi, ta ga baiwar cikar zati. Mom gaba ɗaya ta rasa sukuni saboda rashin Alim. Gashi Abba ya ki saurarar zancenta, ya ce karya ne, ɗansa yana nan lafiya. Su Nura ma share ta suka yi, kowa ya kama harkan gabansa. Matar Nura shanawa suke yi da mijinta saboda mom tana cikin damuwa ba ta kula su. Matar Nura ke kula da Abid sosai, mom kuwa kullum kuka take yi har da jin haushin abbansu Alim, shi ya cuce ta, ya tura mata yaro aikin wani state. Amana na kallon yadda Ikilima ‘yar Sa'adatu take kallonsa, ta faki idon kowa ta dallawa Ikilima harara. Raɗawa Alim ta yi, "Tashi mu tafi," tare da tamke fuska wai haushi. A hankali ya ce, "Mu ɗan zauna a yi hira ko ma saba da su." Amana ta ce, "Please kaga, ni bana son wani sabo, mu kaɗai za mu dinga rayuwarmu, me za mu yi a wajensu, dama mutuncin maƙwabtaka ya sa muka shigo." Sa'adatu ce ta fito ɗauke da lemu da ruwa, amma Amana ta ce sun ƙoshi, tafiya za su yi. Sa'adatu ta ce, "Da kun zauna mun sha hira." Amana ta ce, "Za mu dawo wata rana ai." Alim ya ce, "To mene, mu zauna mana." Amana cikin jin haushinsa ta ce, "Ko sekon 5 ba zan kara ba, tashi mu tafi kawai, ai yawo za mu je." Mu je to. Ya miƙe suka wa matar sallama. Amana ta sa Alim a gaba kamar ɗanta. Suna fita Ikilima ta ce, "Mama, wallahi wannan matar tasa masifaffiya ce, kuma kamar ita ce mijin yanda take abu, ta gama mallake bawan Allah, wa ya sani ko asiri ta masa." Da ganin alama Sa'adatu cikin faɗa ta ce, "Ina ruwanki da su? Ki iya bakinki." Ikilima ta ce, "Ai na ga ta gama mallake shi, wallahi har ya bani tausayi." Alim suna fita Amana ta ce, "Allah ya taimaki yarinyar, wata rana ta gwada min hauka kamar yau ta gani, ta gane shayi ruwa ne da kanta kamar ƙwallon kwakwa." Alim ya yi murmushi, "Ke ki kwantar da hankalinki, ke kaɗai ce ba kari don ta kalle ni sai me, ni kin ga na kalle ta ne? To me yasa za ka ce mu zauna? Nufi na mu dinga zumunci, to ba za mu yi da su ba, kar ma ka jawo na kore su daga gidan nan." Sorry sarkin zuciya, ni dai ki huce, kar mu koma gidan ki hana ni harka. Da wasa Amana ta dalla masa harara, sunan baba ne fa harka. Sorry, na manta, I swear. Dariya Amana ta yi tare da rungume shi tsam. "Haba dai, ai ko me zaka min ba zan hana ka komai ba. Ba wannan shirmen ai sai ka ce yarinya marar tunani, idan ana jan faɗa haka ai aure baya lasting. Duk faɗan da za ku yi da mutum, matuƙar ba za ku raba makwanci ba, to dole a shirya da wuri ba ta bare har ya kai ga saki." Kiss ya manna mata tare da shafa wuyanta. A rungume da juna suke suna tsaye sai ga Baba Tsoho yana takawa da kyar ya dawo daga masallaci ya kara biyowa ta wannan lungun mai duhu. Wannan karan tsohon masifa yake yi a hanya sosai. Alim ya ce, "La ga tsohon nan na ranar nan. Mun ga ta kanmu." Tsoho ashe ya ji mai Alim ya ce. Ya ce, "Ba ku ga ta kanku ba sai Allah ya damƙe ku da kansa. Yau ba ta ku nake ba domin kun zama bala'i sai sadaka." Amana ta ce, "Malam, me aka maka yau kake faɗa?" Ya ce, "Ke dai bari, karuwai wallahi, wasu yara ne suka ɓata min." Tsoho ya fara ba su labari, wai wasu samari ne a masallaci kullum sai sun dake shi bayan an idar da sallah saboda ba shi da ƙarfi, da kyar yake tashi ma. Kawai sai rannan matarsa ta haihu Gobe suna, shine ya bada sanarwa a masallaci gobe za a raɗa sunan matarsa ta haifu. Samarin nan suna jin haka suka saki dariya tare da cewa, "A tsoho, ashe kana da ƙarfi, yanzu har matarka ta samu ciki ta haifu. To wallahi ba za ku kara ɗaga shi ba, sai dai idan ya kasa tashi ya kwana cikin masallacin, tunda har ya san zai iya wata ciki." Ai kuwa su Alim suka dinga dariya. Amana ta ce, "Baba, daidai suka yi wallahi, gwara haka." Tsoho ya ce, "Ai gwara ni ba ɗan iska ba ne irin ku karuwai sheɗanu." Amana ta ce, "Wallahi tsoho, muna da auren mu fa." Ya ce, "Ban yarda ba, ko sama da kasa za ta haɗe ba zan yarda ba. Kuna da aure za ku dinga bin lungun masu shegin duhu, ba kunya ba komai. Don Allah kar ku kara min takaici. Wai yanzu a ce yaronka bai jawo ma magana ba, wasu a titi na kwararo su dinga sawa zuciyarka na tafasa." Dariya suka kara yi. Tsoho ya ce, "Kwayi da wani marasa mutunci." Halim ne ya zaro kuɗi masu yawa ya mika wa tsohon. "Baba, ga wannan ka siyi rago ko." Tsoho ya ce, "Wu rufani ka saya ni ɗan nan, ni na karɓi kuɗinku na haramci. In ma cin hanci ka bani, wato dan na dinga rufa muku asiri kuna shekewa, to ni bana karɓar cin hanci, ba zan rufa muku asiri ba, zan karɓa. Na gode, na gode kuma, amma kar ku sa rai za ku zauna lafiya a unguwar nan, sai na sa mai gidan ya kore ku." Tsoho ya karɓi kuɗinsa yana godiya. Wata mata ta zo wucewa, ashe ta san Amana, nan suka gaisa sosai. Tsohon nan har ya fara tafiya ya dawo ya ce, "Delu, wato ke kike ɗaure musu gindi ko har gaisawa kuke yi?" Delu ta ce, "Kaji tsoho da sa ido, to har ɗuwaiwai na haɗa na ɗaure musu karewarta." Tsoho ya ce, "Bana ja in ja da matar wani." Ya yi tafiyarsa yana masifa, wallahi sai ya tona wasu Amana asirinsu. Delu ta ce, "Tsohon nan sai haƙuri." Ta wuce. Su Alim suka tafi yawonsu, sosai suke jin daɗin yanayin. Saude ce zaune a wani ruɓaɓɓen ɗakinta da ke ƙauyensu, tana waya tana faman sheƙa dariya. Ba a jin me suke faɗa, sai dariyar Saude kawai kake ji. To, Alim da Amana sun daɗe suna zaga garin har 10 na dare sannan suka dawo gida, hannunsu riƙe da ledar da suka siyo gasasshiyar kaza da yogurt. Suna shiga cikin gidan Amana ta ce a yi rige-rigen zuwa falo. Ai kuwa Alim ya ce, "One, two, three, go!" Suka zura da gudu, amma Alim ya daɗe da shiga falo sannan Amana ta ƙaraso cike tana nishi tare da kukan shagwaɓa. "Ni ban yarda ba Allah." Dariya suka yi. Dole ya tashe ta suka ci namansu da wanka sai bacci. Karfe 2:30 Alim ya farka da rigima ya fara tashin Amanarsa. "Baby na, baby na." Cike da maganar bacci ta ce, "Na'am, mene?" Cikin kulawa ta yi magana tana, "Meye baccin mayan bacci, ruwa zaka sha?" Ya ce, "Ai." Miƙewa ta yi zaune za ta bar kan bed ta kawo masa ruwa. Cike da sha'awa ya ce, "Honey, naki nake so fa." Dukan wasa ta kai masa, suka yi murmushi, nan suka ƙarshi daren suna ta faman raya sunna. Wannan kenan. Mu je zuwa. Mu je zuwa. Bayan 3 months, Mom Alim ta shiga damuwa, zuciyarta dankare da bakin ciki. Haka Suleimanu harka komai sai dai a yi masa, baya iya komai, ya rame ya yi baki, ya tashi daga aiki, gashi bai yi wa yaransa abin da ya kamata a ce iyaye sun yi wa 'ya'yansu ba, bai sauke haƙƙinsu ba, ya gama zubar da mutuncinsa.
duk da cewa suna masa komai da ya dace, amma ba su damu da shi ba, ko ya mutu ko ya yi rai. Harkokinsu suke yi, domin mazan ma sun koma state ɗin da suke business, wasu kuma sun dawo Kano da kasuwanci, duk cikin tallafin Alim. Gashi Hamza babban yaya da Kebi sun samo matan aure a city, har an musu engagement. Dariya Badariya ma maganarta da Huzaifa tana tabbata, sai ƙarfi take yi. Alim ne ya yi shiri da safe da wuri, ya ce zai je banki ya ciro musu kuɗi. Cikin shadda da kakkiya yake, ɗinkin fitar ya sha kyau har bakin titi Amana ta raka shi ya shiga taxi drop ya wuce. Ta dawo ta gama komai na gidan, tana jin zazzaɓi kaɗan kaɗan har ta kwanta tana tunanin rayuwarsu ita da mijinta. Gaba ɗaya jinta take ba ta da lafiya, kawai hijab ɗinta ta sa ta tafi hospital sabida ta tsorata this month ba ta ga period ba, kuma Alim ya ce mata in dai unguwa ta kama da lalura to ko baya nan ta je kawai ya yarje mata. Karamin asibiti ta je a cikin garin saboda yana da girma garin nasu. Ana auna ta, ciki ya bayyana a jikinta wata ɗaya. Magungunuwa aka rubuta mata ta siya, ta wuce direct, ta wuce da result a hannunta tana ta murna. Ta matsu Alim ya dawo ta bashi labari, kasa haƙuri ta yi tun a hanya ta danna masa kira a waya. Cike da nishaɗi, shauki na kwasarta, ta ce, "My mom, my mom, yaushe zaka dawo?" Alim ya ce, "Nan da 2 or 4 hours, na biya ta wani waje." Amana ta saki murmushi tare da furta, "Allah ya dawo min da kai lafiya." Murmushi Alim ya yi cike da zallar ƙauna ta gaskiya, sannan a hankali ya ce, "Amin, sai na zo. Me zan kawo miki?" "Anything kawai," cewar gogar. Sallama suka yi ta koma gida tare da bajewa a three seater. Alim bai dawo ba sai 9 ya kwankwasa, ya yi dare da murɗe handle amma ta fito daga kicin ta sha kyau. Da sauri ya jawo ta jikinsa ya yi hugging ɗinta yana murmushi, sannan ya mika mata ledar hannunsa. Wani ɗan kyakkyawan saurayi ne ya fito face daga bedroom ɗin su Amana yana, "Sweetheart, kin bar ni ina ta faman jiranki, ki yi sauri mu yi abin da za mu yi kafin dare ya yi nisa, ina da aikin yi." Kamar gaske saurayin nan ya tsaya cak yana hangame baki ya ce, "Dama cutata kike yi, kin san kina da aure kika ce na zo?" Da gudu saurayin nan ya nufo Amana tare da kwashe ta da wawan mari ya ce, "Kin cuce ni, Allah ya isa ban yafe ba, na yi tarayya da matar aure." Ya buɗe ƙofa ya fice fit. Yana barin gidan wata tsalalliyar mota ta tsaya gabansa ya shige, suka bar gidan gaba ɗaya. Alim kamar gunki haka ya tsaya ya yi posta, sai hawaye da suke ta bulbula kamar famfo daga idonsa. Amana kuwa da ledar da Alim ya mika mata da result na ciki na hospital ta sake a ƙasa, kafin ka ce me ta sume sharaf a wajen. Alim kuwa inna lillahi kawai yake maimaitawa, sannan ya shige bedroom ya tattara nasa ya nasa kaf ya fito, ganin Amana har yau a sume sharaf a ƙasa. Kallo ɗaya ya mata ya tsugunna tare da ɗaukar result ɗin hospital ɗin ta. Ya duba, hawayensa ne suka karu kamar ba namiji ba. Ya zauna ya dinga rusa kuka yana, "Why, why na bar ƴan uwana da iyayena duk saboda ke mom ɗina? Ban san wannan hali suke ba sai yanzu." Alim ya gane kuskuren biyewa shawarar Amana da ya yi, saboda so ya rufe masa ido. Mom ɗinsa tana can cikin bakin cikin rashinsa, har cuta ta yi saboda son da take masa. Ta ɗauki cikinsa ta raine shi, amma yanzu ya guje ta duk dan mom na da babban laifi, amma uwa uwa ce, ba za ka biya su abin da suka maka ba. Su ne silar zuwanka duniya har ka haɗu da wata. Amma ya yi fushi da mom ɗinsa.
Dole tana cikin wani hali tunda duk ta fi ƙaunar Alim cikin yaranta. Kuka sosai Alim yake yi, ashe Amana dai amanarsa take ci. Yana ta shirme a kanta, yana biye mata, bai taɓa zaton za ta aikata haka ba. Tunani ya yi sosai, da ƙarfi ya furta, "No, no, ba za ta yi haka ba." Amma sam zuciyarsa ta hana shi wani tunani bare wani bincike. Ji yayi ya tsani Amana gaba ɗaya, baya ƙaunar ya buɗe ido ya ganta. Sambatu yake yi sosai, idonsa jajir, jijiyoyinsa sun tashi raɗa-raɗa, ji yake kamar ya kashe Amana ya huta. Ya yarda a gaban kowaye zai iya zubar da mutuncinsa kan Amana domin ya faranta mata, a titi, a lungu, a kwararo, a bainar jama'a, duk saboda ya yi proving ɗinta yadda yake santa, don ya sa ta ji duk duniya ba kamar ta, ta fi kowa sa'ar miji. Har ana ce masa kwarto saboda ita. Abin da wasu watsatsun mata ke yi a ɓoye a titi ya yi wa Amana shi, tana matarsa, amma duk wannan bai hana ta neman maza ba. Ashe makaryaciya ce, ta yaudare shi. Miƙewa ya yi da niyyar fita. Amana ta ja dogon numfashi. Amana ta ja dogon numfashi ta farfaɗo zumbur ta miƙe tare da riƙe rigarsa. Tana kuka wiwi kamar ranta zai fita. Da kyar ta ce, "Please ka saurare ni don Allah, wallahi ban san shi ba. Ka yi tunani da bincike, sharri aka mana, ka san muna da makiya." Hannu biyu Alim ya sa ya ci kwalar Amana tare da girgiza ta da ƙarfi, ya maka ta jikin bango, ya sheƙe ta sosai, tana ta kuka, tana ta kakari. Sannan ya ce, "Oh makiya, makiya ko?" Da ƙarfi ya ce, "Makiya, mom ce makiya ko?" Amana ta kasa magana, sai hawaye nan Alim ya jefar da ita ƙasa ta zube rigib. Juyawa ya yi tare da cewa, "Kar ki sake ki neme ni, kar na ga kafarki a gidanmu, ba na son ganin ki, na tsane ki. Inda kika san za mu haɗu, kar ki bi ta layin kos idan na ganki." Cikin karaji ya karasa, "I will kill you. Result ɗin ciki kuma ki haifu a yi DNA test, idan har nawa ne zan karɓa." Ya buɗe ƙofa baram ya kara makota ya bar gidan. Direct airport Alim ya wuce, ya bi flight sai Lagos inda aka fi wayo kenan. To, me ke shirin faruwa da Amana? Ku dai ci gaba da bibiyan Ɗan Salma don jin yadda za ta kaya. Amana kuka take yi tana salati, Allah ta yi. Amin. Amana kuka take yi tana salati, sallah ta yi, ta yi addu'o'i sosai, hawaye kuwa ya ƙi tsayawa a idanta. Amana ba ta san wannan Amana ba ta san wani tsinanne ne ya haɗa mata wannan makircin ba. Tattara nata yi nata ta yi, ita ma cikin dare tana zabga kuka ta bar gidan, ko su Sa'adatu ba ta yi wa sallama ba, tana fita ta fara tafiya a ƙasa. Wani almajiri kusa da gidansu ya biyo ta yana, "Dan Allah anti, ki bani sadaka, dare yayi ban ci komai ba." Wani takaici ne ya kara kama Amana, ta kara har zuƙa ta yayyako wa almajiri da masifa cikin kuka, "Kai da Allah kar ka dame ni, ka ƙyale ni na ji da matsalata, da wannan matsalar da na shiga, gwara na kwana 3 ban ci komai ba. Da Allah matsa," ta furta tare da cillawa almajirin keyarsa ta jefa masa 500. Tana yin gaba ta haɗu da karamar kanwarsu Zaliha, ta siyo sugar a kanti na gobe da safe. Zaliha ta ce, "Amana, ke ce da dare yau, me ya same ki? Baba yana ta neman ki har ya rasu ma. Na ga su ya Haladu suna ta kuka da Umma." Ai Amana kafa ta sa ta yi shot da Zaliha. Wannan kenan. To, baba ya mutu kenan koko a azance ne? To, gashi dai an ce su baba na ta kuka da Umma, ga kuma makircin da aka yi wa Amana. To ya abu zai kaya? Shi kuma wannan gogon naku Alim ya ce kar ta yadda ta bisa, kuma in har ta aifu Ta kawo ɗan a yi mata DNA test na jini a duba, in ɗansa ne zai karɓa, in ba nasa ba ta je da abinta. Ya ce kar ta bisa. Yaya makoman Amana yake? Ya littafin zai kaya? Sai kuma haƙuri, uzuri, zan dakata, sai mun haɗu da ku a cikin littafi na 12 don jin yadda za ta kaya. Na ku ɗan Salma nake cewa ku huta lafiya.